To Archbishop Ignatius Kaigama, shin yaya ake zaɓen sabon Papa Roma?
Wannan ya bambanta da yadda ake na siyasa. Samun labarin rasuwar Papa Roma, akwai waɗanda ake kira cardinals, suna ta wurare daban-daban a duniya. Muna da ɗaya a nan a Nigeria wanda zai zama waɗanda za su zaɓi shi Papa Roma na gaba. Don wanda suna ƙasa da shekaru 80 su ne akan iya bar su su yi wannan zaɓe. Saboda haka za a haɗu a Rome, za a yi ta'addu'o'i, ana roƙon Allah ya nuna masu hanya, ya nuna masu wane ne ya dace da wannan matsayi. Bayan an yi addu'o'i, an addu'o'i, sai a shiga zaɓe na yadda kuri'a. Ma kuri'a cikin asirce za a yi, ba wai za a yi kowa yana kallo ba. Za su shiga cikin ɗaki wanda ake kira conclave. A wurin za su yi rantsuwa cewa ba wanda zai zaɓe na son kai, ba wanda zai zaɓe don wani abu banda a zaɓe mai tsaftar zuciya, mai tsarki, mai kuma iya aiki. Haka za a yi zaɓe da cikin sunan Allah wanda ya dace.
To ta yaya za a san an yi nasarar wannan zaɓe?
So in an yi sa'a an samu kuri'u da sun kamata, sai nan ne za a kona su votes da aka yi, sai in hayaki ya fita sama baki, that means ba samu an zabi Papa Roma ba, ba samu numban da ya dace ba. Amma ran da aka ga ya fita fari a sama, to an samu sabon Papa Roma, sai a fara murna. Bayan ko awa ɗaya haka za a sanar ma duniya a shirye. Daga nan Papa Roma ba zai koma gidan da ya fito ba, garin da ya fito ba. Nan za a saka masa kaya, sai ya fito fili ya ce ya bayana kansa. To haka za a yi har a samu Papa Roma. So muna fata Ruhu Mai Tsarki zai bishe da su cardinals, ta wurin mu za a samu Papa Roma wanda ya dace da Ekklesiyar Katolika, wanda kuma ya dace a ji muryansa duka duniya, a yi aiki da shi.
Mutane da dama musamman daga Afirka na fatar ganin an zaɓo wani daga yankin domin zama Papa Roma. Kana ganin lokacin yin haka yayi?
Ya kamata. A cikin tarihi, amma ya daɗe za a ce dai cikin tarihi shi akwai Afirka ko biyu ko uku ne sun taba riƙe wannan matsayi. Amma ya daɗe, ya daɗe ƙwarai da gaske tun da farko nan naji. Amma a yanzu haka akwai bishofi, akwai cardinals da yawa daga Afirka. Yana yiwuwa za a samu a zabi cardinal daga Afirka ya zama pope. Yana yiwuwa. A cikin al'adar Katolika, kowane namiji wanda ya yi baptisma, aka yi mashi baptisma, yana da yanci ya zama Papa Roma. Amma mun san haka ba zai faru ba, sai wanda ya naɗa shi bishop ko ya zama cardinal, a tsakanin su za a iya zabi Papa Roma domin sun waye da harkokin ikkilisiya da abubuwan da suke gudanawa. Amma yanzu haka a bisa ga tarihi, a cikinsu cardinals 120 ko fiye da haka kaɗan, a cikinsu za a zabi pope inda in Allah ya yarda. Saboda ka in mutumin Afirka ne an yarda da shi zai zama pope, zai zama. Ba abin da ya hana ɗan Afirka zaman pope.
Archbishop Ignatius Kaigama, mun gode sosai da wannan bayani.
Godiya ga Allah, Allah ya albarkace ku.